Me ya zage manzan Allah? Ɗan durun uwa shegu. Saboda an muku shiru, an zage wani manzan Allah. Wani manzan Allah aka zaga? Matsiyata, ina ma manzan Allah ya ce wani zage shi a kashe shi?
Ni Ibrahim Sarki Yola, Upper Sharia Court Judge, Ƙofar Kudu, Kano, dangane da laifin nan da ka aikata, kai Abdul Jabbar Nasir Kabara, na yi la'akari da sashi na 395 B a cikin baka, F a cikin baka na ACJL 2019, wanda wannan sashi ya ce lokacin da kotu ta zo yin horo, alƙali zai sa waɗannan manufofi a ransa, kuma a cikinsu zai zaɓi manufar da tafi dacewa da kowane kes da yake gabansa. Su ne: hana faruwar laifin a nan gaba, ta yadda wannan manufa take nufin alkali zai yi wannan da aka samu da laifi abin da zai sa ba zai ƙara sake aikata wannan laifin ba, saboda abin da zai biyo bayan wannan laifi ba abu ne mai daɗi ba. Sannan wannan sashi dai na 395 subsection F ya ci gaba da cewa ɗaukar fansa akan wanda ya aikata laifin, wato manufarsa shine a ba wanda ya aikata laifi horon da ya dace da shi, kuma a ba mutanen gari fansa na abin da aka yi musu. Don haka iya fahimta ta na abubuwan da suka faru a gabana a cikin wannan shari'a, tun daga farkonta har zuwa ranar da na yankan hanzari, ai babu horon da na ga ya fi dacewa da kai illa ne ma horo na kisa. Wannan ra'ayi da na ɗauka, sashi na 382 subsection B na Kano State Sharia Penal Code 2000 shine ya faɗa haka. Ga kuma abin da sashin ya ce: "Whoever by any means publicly insult by using word or expression in writing or verbal by means of gesture, which shows or demonstrates any form of contempt or abuse against the Holy Quran or any prophet shall on conviction be liable to death." Ma'ana, duk wanda ta kowace siga a cikin jama'a ya ci mutunci ta hanyar amfani da kalmar baki a rubuce ko da bakin ko ta hanyar nune, wanda ya nuna ko ya bayyana duk wani yanayi na raini ko cin mutunci ga Alƙur'ani mai girma ko ɗaya daga cikin annabawa, hukuncinsa shine kisa, wato a kashe shi. Da haka, dogaro da wannan sashi na 382 ba a cikin baka na Shari'a Penal Code 2000, na yanke ma hukunci, kai Abdul Jabbar Nasir Kabara, da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan na yi la'akari da sashi na 331 ACJL 2019, wanda wannan sashi ga abin da ya ce: duk sanda kotu ta kammala wata shari'a ta laifi, to za ta iya ba da odar da ta dace na yadda za a yi ta hanyar ƙonawa, ƙwacewa ko ba wani wanda ake ganin shi ya fi cancanta da ya riƙe wata dukiya ko littattafai da aka kawo gaban kotun ko suke hannunta, ko ya bayyana gare ta cewar da su aka yi amfani wajen aikata wani laifi. Wannan sashi haka ya faɗa. To don haka littattafan da wanda ake ƙara ya gabatar da su gaban wannan kotu gaba ɗayansu guda 189 na ƙwace su, domin ai da su yake buɗawa yake karantarwa wajen aikata laifukan nan. Da haka na yi umarni gwamnatin jihar Kano cewa waɗannan littattafai guda 189 a kai su Kano State Library don amfanuwar al'umma. Haka zalika na ƙara yin izina da sashi na 332 na ACJL, wanda wannan sashi ga abin da yake cewa duk sanda kotu ta ba da odar ƙwace duk wata kadara, amma bata ba da odar rugujewa ko ƙonawa ba ko mallakawa wani mutum ba, kotun za ta iya ba da umarnin cewar a ajiye kadar ko a sayar da ita. Idan sayarwar ta ba da umarni, to kuɗin da aka sayar za ta iya ba da umarni a ajiye su har sai wani ya zo ya gamsar da kotu cewar shine mai haƙƙi akan kadar. Wannan shine abin da wannan sashi ya faɗa. Don haka Dogaro da wannan sashi na 332 ACJL 2019, na yi umarni gwamnatin jihar Kano ta gaggauta karɓe masallatan shi Abdul Jabbar Nasir Kabara guda biyu, wato masallacin Ashabul Kahfi da ke Gwale filin Mushi, kuma masallacinsa wato Jami'ar Rasulu da ke unguwar Sabuwar Gandu, don da su ya amfani wajen aikata wannan laifi da ko ta same shi da shi. A karɓe su, a rufe su. Na yi umarni kada a ƙara amfani da su har sai abin da gwamnati ta dace a yi da su. Sannan na ƙara dogara da sashi na 395 biyu a cikin baka ACJL 2019, na hana sanya karatuttuka, hotuna, maganganu da kuma yaɗa manufofinsa a kowace irin kafa ta sadarwa domin haɗa yaɗuwar manufofinsa da munanan aƙidinsa. Kuma duk wanda ya ƙi bin wannan umarni, ya saka ko ya yaɗa ko ya saka hotunansa don yaɗa manufofinsa, to ina umartar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta sa 'yan sanda su kama shi da gurfanar da shi gaban kowace kotu mai hurumi. Wannan kafafar sadarwa da na faɗa sun haɗa har da gidajen rediyo duka na wannan gari namu. Ban ɗauke kowace gidan rediyo ba, da kuma duk wani gidan talabijin da yake wannan gari namu. Idan suka aikata wannan abu da na hana, to na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki a kansu. Ƙarshe, ina ƙara maimaitawa da kakkausan harshe, ina daɗa jawo hankalin dukkan malaman wannan gari namu, ban ɗauke kowa ba, da duk ma al'ummar wannan gari, yaro ko babba, namiji ko mace, a kiyaye harsuna akan duk wata magana ko isar da saƙo akan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam da sauran annabawa da sahabbai. Ina tabbatar muku cewa shari'a ba za ta sa ido a dinga cin mutuncinsu ba. Ku sani, matuƙar an gabatar da wanda ya yi hakan gaban shari'a kuma ya tabbata ya yi laifin, to ku sani shari'a ba za ta ƙyale ba. Kuma wanda bai gamsu da wannan hukunci ba yana damar ya ɗau ƙara a babbar kotun jiha daga yau zuwa kwana 30 masu zuwa.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Wani irin magana muke ji? A je a kashe Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara. Akan me? Ya zage manzan Allah. Ɗan durun uwa ya shegu. Saboda an muku shiru, an zage wani manzan Allah. Wani manzan Allah aka zaga? Matsiyata, ina ma manzan Allah ya ce wani zage shi a kashe shi? Ɗan durun uwa ya shegu saboda an muku shiru. Wallahi duba aka taba wannan malamin, sai mu babbaka Kano gaba ɗaya wallahi. Na muku rantsuwa har da girman Allah. In aka taba Abdul Jabbaru sai mu babbaka Kano. Kai Ganduje, ka ci durun uwa ka Ganduje. Kai, kun ci durun uwa ku duk malamai da suka sa a hannu a cikin batun Abdul Jabbaru ga, wallahi kun ci durun uwa ku. Wallahi sai mu babbaka Najeriya gaba ɗaya aka taba wannan malamin. Matsiyata, ina annabi ya shan wani zage shi a kashe shi? Dan durun uwa don ma muku shiru. Kai, ɗan Ashabul Kahfi, ba ruwanmu da wani batun wani zaman lafiya. Zaman lafiya ta ci durun uwata. In dai ba zai da wannan mutumin a kai ba ma ba mu so adalci, ba ma so adalcin. Idan za a ce za a taba wannan malamin, na muku rantsuwa da girman Allah, sai mun babbaka Kano gaba ɗaya. Allah, a kashe Abdul Jabbar a bar wani matsiyaci? Wani malami za a bari a Kano in aka kashe Abdul Jabbar? Idan Abdul Jabbar ya mutu, wani malami ya saura a Kano? Wani malami? Matsiyata.